نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haɗa wannan masallacin na Ibn Baz rahimahullah dan ci gaba da karatun da muka saba a cikin littafi na Kitabut Tauhid allazi huwa haqqullahi 'ala al-'abid. Muna cikin babu tafsir tauhid wa shahadati an la ilaha illallah. A cikin littafi mai albarka muna cikin babin da yake bayani akan at-tauhid, ma'anar tauhidi da ma'anar shahadati an la ilaha illallah. Mala ya kawo mana ayoyi guda huɗu a wannan babi da hadisi guda ɗaya tak. Sai ƙarƙashin babin sai ce fihi masail. Nan za mu tashi ko ga wanda yake littafi. Da akwai littafi a nan masu yawa, yanzu ina ake da su? Ina ake da wa'annan littafan? Ko an yi sadaka da su? Ba su maido ba, sun gama da su. Kamata idan sun gama da su su maido su, in aro aka yi, in kuma kyauta aka da su shi kenan. Ai ba a yi kyauta da waƙafi, abu waƙaf ne ba a taɓa shi. Idan aka sai abu na masallaci to ba a taɓa shi, ba a hidda shi ga masallacin na kai shi wani masallaci can daban, sai dai idan ta kama kamar dole. Amma waƙafi na akan wannan masallaci, sai a bar shi a nan masallacin, can kuma sai a sai musu wasu littafai, ya hi dacewa. To za mu tashi akan fihi masail, akwai fa'idodi ƙarƙashin wannan babi ko? Yace wa sharh hadhihi tarjuma ma ba'daha min al-abwab. Ƙarin bayani akan wannan babi na tauhidi, ma'anan tauhidi, ka san me ma'anan tauhidi da ma'anan la ilaha illallah wadda mutane suna sakaci da su, kuma su ne asaskin, su ne gimshiki. Sani la ilaha illallah da abin da ta kunsa kuma da aiki da ita, wannan shine ya kamata musulmi ya san haka. Ba ka san fiqhu kaɗai ba, ka san la ilaha illallah da ma'anar da ta kunsa. Dan shi malik ya ce wa sharhu hadhihi tarjama ma ba'daha min al-abwab. Tarjaman nan da ya ce babu tauhid, babu tafsiri tauhidi wa shahadati an la ilaha illallah, zai zo can gaba a cikin babubuka masu zuwa nan gaba. Sai shi fihi akbarul masaili wa ahammuha. Ƙarƙashin wannan ayoyin da ya sha muna, mun karanta ayoyi ba sai mun maimaita ba, babi ne mun tsaya cikin wannan babi. Tashiyar fi akbarul masail wa ahammuha wa huwa tafsir tauhid wa tafsir shahada. Ma'anan tauhidi a cikin babi an kama maka ma'anan tauhidi. Me ma'anan tauhidi? Wa man yakfur bit-taghut wa yu'min billah. Wannan shine ma'anan tauhidi. Wa man yakfur bit-taghut wa yu'minu billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wusqa. Duk wanda ya ima ya kafirce ma tagutu, abubuwan da ake bautata ma koma bayan Allah subhanahu ta'ala, yayi watsi da su, shine ya kafirce musu. Wa yu'min billah, sa'an ya zo ya inganta imani shi da Allah subhanahu ta'ala, shine la ilaha illallah. Kenan na sai nuna ma ce la ilaha illallah taka ba za ta inganta ba, dole sai ka kafirce ma duk abubuwan da ake bautata ma kuma bayan Allah subhanahu ta'ala. Duk abun bauta wanda bai cancanta a bautata mishi ba, sai ka kafirce mishi. Shine wa man yakfur billahi bit-taghuti, duk wanda zai kafirce ma dagutu. Idan aka ce dagutu shine abun da ake bautata ma kuma bayan Allah subhanahu ta'ala. Gumki ne, mala'ika ne, annabawa ne, balantana na ƙarƙashinsu, ko shehi ne ake bautata ma.
To sai ka kafirce ma wannan abubuwan da ake bautata ma, ka ce ke bai da har a zuciyar taka ba ka rasa cewa wannan abun bauta ne, kuma kana inkari akan haka, ba kana goya musu baya ba. Idan ma akwai da zai bautata ma wani abu can da ba, ko zai tsahi misali, ko zai ma aljannai yanka misali, ke me matsayinka a wajen shi? Me za ka da shi wannan mutumin? Ka nuna mashi cewa wannan ba kan gaskiya yake, akan ɓata yake. Ba ƙyalewa za ka kama da bakinka ba, ka ƙyale shi. Kamar in ka yi shiru akan wannan abun, kamar ka nuna yardanka ne, ka goya mishi baya ne akan wannan abun. To la ilaha illallah ta bata inganta ba har yanzu, bata inganta ba. Kana gani suna bauta ta ma kabari, ka yi shiru ka ƙyale, ka ce addini zaman lahiya ne. Wace zaman lahiya ce wannan? Ba zaman lahiya akan cewa a bauta ta ma wani abu kuma bayan Allah subhanahu wataala. Ba zaman lahiya ake so ba, tashin hankali ake so. Wanda bai inkari wannan abun, shi ma bai son zaman lahiya. Ba ka yi shiru ka ƙyale ba, kana shi ke zaman lahiya kike so, ka a jawo fitina, a bar su bauta ta ma kabari, su yi tsawafi akan kabari. A'a, sai dole sai ka kafirce musu, sai ka nuna musu cewa abun da suke kansa shirka ne, sai ka nuna haka. To dan shi yake cewa fihi akbarul masail wa ahammuha wa huwa tafsiru at-tauhid wa tafsiru shahadati. A cikin ayoyin na akwai fassaran tauhidi da sanin shahadati an la ilaha illallah, wa bayyanaha bi umurin wadiha. Fa'ida ta gaba, wanda yake littafi yana bibiyan mu a littafi ya yi jin daɗin karatu, amma in baka littafin ba za ka gane inda aka dotsa ba. Minha ayatul isra'i, akwai aya ta suratul Isra, bayyana fiha raddu ala mushrikin, ya bayyana raddi akan mushrikai, ya raddi akan mushrikai ko ulaika allazina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab. Wa'anna wadda ake bautata musu, wadda ake bautata musu, wadda su ne Isa da mamman ko da ma'aifiyarsa da Uzair, wadda Yahuda suke bautata musu. Yabtaguna ila rabbihim wasila, su ma suna neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, neman kusanci suke zuwa ga Allah subhanahu wataala. To me yasa za a bautata musu? Sun kaskantar da kansu zuwa ga Allah subhanahu wataala, to bai cancanta ba a bautata musu ba. To me yasa zaka bautata musu? Wanda shi ma na son yana neman kusanci zuwa ga Allah, zaka bautata mishi dan ka samu bai kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala? Kaga idan ka bautata mishi ba kai gaskiya ba, saboda shi da kansa yana son mi kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Annabawa gaba ɗayansu suna son kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, suna so matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. To me yasa zaka bautata musu? Har ma ka ce a bautatta su da kake yi kana neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala ta wannan hanya, to wannan abun bai inganta ba. Dan shi ce minha ayatul Isra, sura ayatul Isra ta bayyana ma me tauhidi, me ma'anar tauhidi, ka kaɗe ta Allah subhanahu wataala cikin bauta kenan. Bayyana fiha an raddu ala mushrikin, ya bayyana cikin wannan aya raddi akan mushrikai, allazina yad'una as-salihin, wanda suke bautata ma nagartattun mutane. Kun ga wa'annan nagartattu ne ai annabawa ko? Dama an bayyana ma a cikin aya, mun yi bayani cewa Isa ke bautata ma da ma'aifiyarsa Maryam alaiha salam, da Uzair wanda Yahuda suke bautata mishi. To dan shi raddi ne akan mushrikai wanda suke bautata ma mutane, nagartattun mutane. Yanzu duk wanda ake bautata ma da sunan shehintaka misali, ai an maida shi mi nagartacce, aka maida shi mutumin kirki ne, dan shi ake bautata mishi, ake tawafi. Idan muka san ma'anan bautan, tawafi ma ishe ka ma'anan bauta. Tawafi bauta ne mai zaman kansa. Ba a ma mutum tawafi, ba a ma wani tawafi, kuma ba a yi tawafi a duniya kakaf sai a ina? A kewayen Ka'aba kawai, nan ne ake tawafi. Amma idan ka ga wani suna tawafi akan wani abu, to wannan bauta ce wadda bata inganta ba. Sun ɗauka waccan bautan wadda ake ma Allah subhanahu ta'ala a kewayen Ka'aba, suka zo suka ba wani wanda bai cancanta ba. To idan ka gani ana kewayen kabari, ana kewaye shi, ana tawafi a kansa, kasancewa shirka ce, shirka ne suke wannan mutane. To yad'una salihin, to duk wanda ake ma haka, to an maida shi mutumin kirki, nagartaccen mutum. Dan shi suke haka. Me yasa suke wannan abun? Don su samu kusanci wai ta hanyar su zuwa ga Allah subhanahu wataala.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai cewa haka. Wa idza sa'alaka ibadi anni, sai ya ce fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Idan bayinka suka tambaye ni dangane da ni, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan bayi suka tambaye ka dangane da ni, fa inni qaribun, lalle shi Allah subhanahu wa ta'ala yana kusa, kusa yake. Wa huwa al-qarib jalla fi ulahu. Allah subhanahu wa ta'ala kusa yake duk da cewa ya ɗaukaka a sama da zatinsa, amma qaribun bi ilmihi wa sam'ihi wa basrihi. Qaribun ne, kusa yake da iliminsa, kusa yake da gansa, kusa yake da mi da jinsa. Shine fa inni qaribun. To jin shi ma da yake cewa akwai raddi akan mushrikai ƙarƙashin wannan ayoyin wadda suke bautata ma nagartattun mutane. Fa fiha bayanun anna hadha huwa ash-shirku al-akbar. Akwai bayani ƙarƙashin wannan aya da hadisan cewa wannan abun da suke mushrikai na bautata ma nagartattun mutane salihin dan su samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, wannan shi ita ce shirka babba, babbar shirka wanda idan mutum ya mutu akan ta ba shi ba mi, ba shi ba aljanna. Allah subhanahu ta'ala ya haramta mai aljanna, wa ma'awahum nar, makomashi ita ce wutan jahannama. Wa minha ayatu bara'atin, ayatu bara'a bayyana fiha anna ahli kitab ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Allah subhanahu ta'ala ya bayyana ma cewa ma'abotan littafi su ne Yahuda da Nasaru, ittakhazu ahbarahum, sun riƙe manya manya a cikin su, masu ilimi daga cikin su da masu bauta. A cikin Yahuda akwai masu ilimi. Idan mun koma a da sun liƙance at-Taurat, har da Injila ma sun liƙance shi, saboda su ma'abotan ilimi ne su. Allah subhanahu ta'ala ya ba su ilimi su Yahudawa. Amma matsalar tasu mice ce? Me matsalar Yahudawa? Rashin aiki da ilimi, ba sa aiki da iliminsu. Amma ma'abotan ilimi ne, amma ba sa aiki da ilimi. Su ne ahbar kan wa ruhban, su ne kuma masu bauta, masu yawan bauta a cikin Kirista, su ake ce ma ruhban. Ga bauta akan jahilci, ga bauta ba ilimi, su ba su da ilimi suke bauta ma Allah subhanahu ta'ala, ba dalili a hannunsu, amma sai su riƙe wani abu, wani aiki bauta ne, su riƙa bauta ma Allah subhanahu ta'ala. Saɓani Yahudawa. To Allah subhanahu ta'ala cikin wacce aya ta surat Bara'a yana bayyana cewa ahlul kitab ittakhazu ahbarahum, lalle sun riƙe ma'abotan ilimi a cikin su da masu bauta arbaban, alloli kenan, min dunillah, kuma bayan Allah subhanahu ta'ala. Wa bayyana annahum lam yu'maru illa bi an ya'budu ilahan wahida. Allah subhanahu ta'ala ya bayani cewa wa'annan wanda suke haka ai ba umarce su ba sai dai su kaɗe ta Allah subhanahu ta'ala, wanda shi kaɗai ne cancanta bauta mishi. Illa an ya'budu ilahan wahida. Amma duk da wannan suka koma wajen wa'ancan mutane suka bautata musu. To za ka samu a cikin musulmi a wannan zamanin suna da mi sifa ta Yahudawa da su waɗannan nasaru wanda suke karkata zuwa ga bautata ma shehinnai, su bar Allah subhanahu ta'ala, su manta da Allah subhanahu ta'ala, su ce wane zai sa su aljanna idan suka bautata mishi ko. Ma'a anna tafsiraha allazi la ishkala fihi ta'atu al-ulama'i wal 'ubbadi fi ghairi al-ma'siyah. Tafsir wannan aya, wace aya? Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Tafsirin ta aya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ma Adi bin Hatim ya ce me ma'anarta? Na'am, sai ya ce me ma'anarta? Ma'anarta Yahudawan ko malamai Yahuda suna halatta musu abin da Allah ya haramta musu sai su bi, ko su haramta musu abin da Allah subhanahu ta'ala ya haramta musu. Almuhim su shar'anta musu ci shari'a, su kawo musu waɗansu dokoki sai su riƙa bi. Shi malik shi la iskala fi ta'ati al-ulama wal ubbadi fi ghairi al-ma'siyah. Abi malamai da su masu bautata ma Allah subhanahu ta'ala fi ghairi al-ma'siyah, ba tare da in sun saba ma Allah. Idan sun saba ma Allah sai aje zancen su gehe.
Wadda ban san ko mai Akhdari yake ce la ta'ata ko mai Akhdari ne ko waye, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi. Wa yake faɗi wannan zancen? Mai Akhdari ne ko? Yawwa, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Shi makhluqi bai da ta'a, ba mai biyayya idan dai matuƙar ya saba ma mahalicci. Komai matsayinsa idan ya saba ma mahalicci sai a aje zancen shi gehe. Haka malamai da suka gabata, nagartattun malamai, sai su ce idan kun yi zance na ya saba ma kitab Allah, littafin Allah subhanahu ta'ala da sunnatu rasulillah da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, ku aje zance na ku ɗauka na Allah da na annabi. Haka ake so. Haka su Imam Malik suka haɗu, haka su Abu Hanifa, haka Imam Ahmad bin Hanbal, haka Imam Shafi'i, gaba ɗayansu ashabul mazahibi haka suka faɗi. Idan zancensu ko aikinsu ya saba, ya ci karo da kitabullah wa sunnatu rasuli, da littafin Allah da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, to ku aje zancen su gehe, ku ɗauka nawa na Allah da annabi. La du'a'uhum iyyahum, a'a ba a ji abota ta musu ba. Wannan malamai nagartattun mutane ba abota ta musu ake ba, bal ma roƙon Allah subhanahu ta'ala ake ma ya gafarta musu wasu abubuwa, wasu kurakurai da suka yi. Suna buƙatar addu'arka, ba ka je ka bautata musu ba, a addu'ar taka suke buƙata su. Dan sun yi yawancinsu idan suka rubuta littafi sun she kakku manta ni a cikin addu'ar taku, ku sanya ni a cikin addu'o'inku. Haka suke gaba ɗinsu. Wa minha qaulul khalili lil kuffari, faɗin Ibrahim Khalil ga kafiri: wa iz qala Ibrahim li abihi wa qaumi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin, wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi 'aqibihi ila yawmi, na'am, ba ala rama a cikin la'allahum yarji'un. Wa ja'ala kalimatan baqiyatan fi 'aqibihi la'allahum, ba ila yawmi ba, la'allahum yarji'un. To wannan aya, wa iz qala Ibrahim, ka tuno, ka tunatar da su lokacin Annabi Ibrahim yake ce ma danginsa, ai dangi Ibrahim an san su waye, as-sabi'a, wanda suke bauta ta ma gumaka da tauraro, su ne Ibrahim ya haɗu da su yayin da yake ce musu innani bara'un mimma ta'budu. Wannan shine tauhidi. Kun ga ya ce musu innani bara'un mimma ta'budun, ai ya kafirce ma abin da suke bautata ma, bara ya barranta da abin da suke bautata ma, ya nisance, ya yi watsi da abin da suke bautata ma. Sai shi illa allazi fatarani, sai wadda shi Allah subhanahu wa ta'ala wadda shine kaga halittar tawa, wannan shine zan kaɗe ta shi a cikin mi, a cikin bauta. Illa allazi fatarani fa innahu sayahdin. Sai ce waja'alaha kalimatan baqiya fi aqbi. Annabi Ibrahim sai ya sanya wannan kalma ta la ilaha illa Allah ta kasance a cikin zuriyar tashi daga baya. Sai aka samu mutanensa suke bauta ma Allah subhanahu ta'ala, duk da cewa ba yawancin ba ne suke bauta ma Allah subhanahu ta'ala, amma an samu. Da shi malamai suka ce la takhlu al-ard min at-tauhid ila yawm al-qiyamah. Ita ƙasa ba za ta kuɓuta da mutane wanda suke kaɗe ta Allah subhanahu ta'ala a cikin bauta ba, samsam ba taɓa yin sa, kuma ba za a yin sa ba sai ranar tashin kiyama, ko sai kusan ranar tashin kiyama, ila qurbi qiyam sa'a. Za ka samu wajen za su bauta ma Allah subhanahu ta'ala, ko da kaɗan ne, ƙasa ba za ta rabuwa da su ba, duniya ba ta rabuwa da su. Za ka samu mushrikan sun yi yawa, masu bautata ma shanu daban, masu bautata ma gumaka, masu bautata ma wuta, ga sunan dai kala kala. Masu tauhidi su ne ɗan kaɗan kowane zamani, yawancin zamani haka za ka samu. To sai ka same su, dole sai an same su. Da shi Ibrahim ce ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqabihi la'allahum yarji'un. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taqumu as-sa'atu hatta la yuqalu ala wajhi al-ardi Allah Allah. Wannan sai ƙarshen duniya kenan. Kiyama ba za ta tashi ba akan mutane, ba za ta abkuwa ba sai ka samu cewa waɗannan mutane ba san Allah ba. Allah Allah, ma kalmata Allah ba san ta ba, ma la ilaha illallah Allah ba za ka ji ba, ba za ka ji cikin waɗannan mutane wanda za su ce Allah, kalmata Allah ma ta an manta ta, wanda yau yara ƙanana suna ambatanta. To wannan qurbi qiyam as-sa'a da cikin alamatu as-sa'a al-kubra, alamomin tashin kiyama manya manya. A lokacin za a rasa tauhidi samsam, Fastasna min al-ma'budin rabbahu. Annabi Ibrahim a cikin wannan aya sai keɓance Allah subhanahu ta'ala wanda shine ubangijinsa, wanda shine mahaliccinsa. Wa zakara subhanahu anna hadhihi al-bara'ata wa hadhihi al-muwalata hiya tafsir shahadati an la ilaha illa Allah. Sai Allah subhanahu ta'ala ya bayyana wa cikin wannan aya anna hadhihi al-bara'a, wannan nisanta da banranta da Annabi Ibrahim yayi da muwalat da so, ya nuna soyayya zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Wannan shine tafsiri mai inganci na la ilaha illallah. Dole sai ka watsi da wannan abubuwan duk wanda ake bauta ta ma koma bayan Allah subhanahu ta'ala. Bayan ka ake ma aljanna ba, bauta ce ko ba bauta ba ce, sai ka watsi da shi. Ka je wajen boka misali, ko wajen malam boka misali, ka kai mai kuɗi ya ma yanka. To wannan yankan me ake nihi da ita? Me ake da wannan yankan? Kusanci ake so zuwa ga shaidani wanda zai taimaka ma ya ga zama malami a cikin biyan bukatun naku, shikenan, shine ma'ana. To sai ka watsi da wannan abubuwa. To kana la ilaha illallah za ta samu mi ka inganta ma'anar ta. Amma matuƙar mutum yana ta wajen matsaha, wajen bokaye, to bai inganta la ilaha illallah, bautar tashi bata mai amfani. Sai ma yake cewa faqala wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Wa minha ayatul baqara fil kuffar allazina qala Allah fihim wa ma hum bi kharijin min an-nar. Ayatul baqara ta bayyana cewa duk wanda suka mutu akan shirka, wa ma hum bi kharijin min an-nar, ba za su yi ta jikin wutan jahannama, dawwama za su. Wannan wanda ya mutu akan shirka bai tuba ba, babban shirka ko ta bauta ta ma wani abu kuma ba Allah subhanahu ta'ala, idan mutum ya mutu akan wannan babban shirka, ba shi ba gidan aljanna, ba shi ba hita daga wutan jahannama. Dan shi Ahlus sunna yana da cikin aqidar tasu, ba wanda zai dawwama a cikin wutan jahannama sai kafiri ko mushriki ko munafiki. Duk ta yin su ɗaya ne, akwai munafiki ko akwai mushriki, akwai kafiri ko. Me bambancin su? Gaba ɗayan su me? Kafirai ne in wuta, amma kowa da sunan shi. Wannan mushriki dan yana bauta ta ma wani abu, wannan shi kafiri dan bai imani musamman da Allah subhanahu ta'ala, ko da bai bauta ta ma wani abu a zahiri. Wannan kuma munafiki yana sallah yana azumi, yana tare da musulmi, amma zuciyar shi cike take da mi? Da kafirci. Munafiki ma daga cikin su wanda Allah subhanahu ta'ala ke innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Su munafikai fi darkil asfali suna ƙarƙashin wuta can ƙasa ƙasa, can ƙasan kafirai ma suke. To munafikai da kafirai da mushrikai dukansu ran tashin kiyama sun dawwama a cikin wuta, ba sa hita. Amma musulmi mai yin kaba'ira, wannan yana tahta al-mashi'a, wannan za a mai azaba ne a hidda shi, ko tahta al-mashi'a. Mai yin kabira na tahta al-mashi'a, idan Allah subhanahu ta'ala ya gani dama ya gafarta mai, idan ya gani dama kuma ya mai azaba. Hukunci sana wani wajen wa shine wa hisabuhum ala Allah, hukuncin sana wajen Allah subhanahu ta'ala shikenan. Amma mai yin shirka idan babba ce dawama zai a cikin wuta, idan karamar shirka ce me za a mai? Yawa azaba, yastahiqqu al'azab, ya cancanta a mai azaba. Shi ba a gafarta mai sai an mai azaba, sai ya ɗanɗana wutan jahannama. Amma idan ya ɗanɗana wutan jahannama sai a hidda shake shi aljanna. Wannan mai karamar shirka kenan. Ai an san ƙananun shirka ko? Karamar shirka misali mi? Riya. Yawa riya kamar karamar shirka ce. Mutum mai yin riya kenan, kana sadaka ba dan Allah ba misali, ka yi sallah ka kyautata ta, amma ba dan Allah ka yi ba, don wani ya yabe ka. To wannan ana shi riya. Wani idan mutum ya mutu kan riya za a mai azaba, yastahiqqu al'azab. Dan shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ma hum bi kharijin, zakara annahum yuhibbuna andadahum wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Akwai wasu mutane, sashi daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andada, sun riƙe kuma bayan Allah subhanahu ta'ala abokan tarayya a cikin bauta, sun haɗa su da Allah, suna bautata musu, suna bautata ma Allah. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son wa'annan abubuwan bautansu kamar yadda suke son Allah, tamkar yadda suke son Allah, suna son wa'annan abubuwan bautan.
Idan ka taɓa wannan abun bautan su ba su yarda, shine so. Ka zage abun bautan shi a biyar, kamar ka zage Allah ne a gabansa. Ina ji da ka zage abun bautan nashi a kusan shi, goma ka zage wa, goma ka zage Allah sai ya shiru ya ƙyale ka. Amma ka zage abun bautan shi, ka zage shehin shi, shehin shi wanda ke bauta ma ka zage shi, ba zai ƙyale ka ba. Amma ka zage Allah mai sauƙi ne a wajensa. Za ka samu duk mushriki haka yake. Mu ka zage malami a kusanmu, misali babban malami, mai sauƙi ne da ka zage Allah subhanahu wataala. Ta yau a ƙyale ka, a ce ka jahilci wannan abun. Amma su masu shirka wanda suke bauta ma shehinan nasu, ka taɓa musu shehin nasu ba za su yarda ba sam. Gwamma ka taɓa Allah su ƙyale ka. To dai shi ma da yake zakara annahu yuhibbunahum, suna son wannan abun bautan su ka hubbillah, kamar yadda suke son Allah. Fadalla ala annahu yuhibbuna Allah hubban aziman. Ya nuna cewa a cikin wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa wannan masu bautata ma abun bauta suna son Allah ko ba son Allah? Suna son Allah a cikin aya ko ba son Allah? Ko ba gane zancen ba? Yawwa, aya ta ce wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbi Allah, ka hubbillah, kamar yadda suke son Allah kenan suna son Allah. Su suna da abun bauta da suke bauta ma, suna nuna musu soyayya ko, amma duk da wannan suna son Allah. Su sun haɗa abu biyu ne, abun bauta biyu suka haɗa. To dan shi nan ma da yake cewa mi ka hubbillah, fa dalla annahu yuhibbuna Allah hubban azima. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muku wannan abun, wa'annan mutanen wanda suke bauta ma wa'annan abun bauta, to suna son Allah so ma mai yawa, ka hubbillah. Amma dai kash wa lam yudkhilhum fil islam, bai sa su yi musulunta ba. Kenan son Allah kamar da baki ka buɗe kace ina son Allah, ina son annabi, a'a, so ba da baki yake ba. Ina son annabi ko nawa daga cikin musulmi yake ce ana son annabi? Duk musulmi wanda yake sallah ne shine musulmin ba, to sai ya ce ana son annabi, ni ina son annabi. Har kirkiro ma sabin abubuwa ake a ce idan baka yi su ba ka son annabinka. To son annabi kawai da baki yake, da baki yake ko da a zuciya yake, ko abin duka? Ya za a gane cewa kana son annabi sallallahu alaihi wasallam? An san zuciyanka ne. To ka buɗe bakin kace kana son annabi, to wace alama take nuna kana son annabi? Yawwa, mi mishi bai yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ko qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kai koyi da annabinka. Me ma'ana kai koyi da annabinka? Ka aikata abun da ya aikata, ka tsaya a nan kawai, ka faɗa abun da ya faɗa, ka tsaya a nan. Ba ƙirƙiro mishi sabo abubuwa za ka ce kana son shi ba, ba saba mishi za ka ba ka ce kana son shi. Yanzu idan ka ce kana son annabi, sai mu auna aikin naka. Me aikin naka? Ka zo ka nuna mun, sai mu ɗauka aikin ka mu sa a cikin mizani. Idan aikin ka ya daidai da na annabi, to kana son annabi. Idan ya saba ma annabi, alama ce wacce ke nuna cewa baka son annabinka sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce qiyas. To dan shi malai shi walam yudkhilhum, sun nuna suna son Allah ko ba su nuna ba? Allah da kanshi ya faɗi mana, ya ce suna son gumakan nasu ko abun bautan nasu kamar yadda suke son wa Allah. Amma duk da wannan malai shi walam yudkhilhum fil islam, kasancewa wannan son da suke ma Allah subhanahu ta'ala na zuci ko na baki bai sanya su a cikin musulunci ba, bai sa sun musulunta ba, ba musulmi ba ne har yanzu saboda shirkan da suke. To sai ya ce fa kaifa biman ahabba nidda akbar min hubbillah. To me zaka ce akan wadda yake son abun bautan shi akbar min hubbillah, ya fifita shi ma akan son Allah? Me zaka ce akan sa? Wannan wadda yake cewa wadda ya seta son shi da mi son gumakansa da son Allah, bai musulunta ba. To wannan wadda bai seta ba, ahabban nidda akbar min hubbillah, yana son abun bautan shi fiye ma da Allah subhanahu ta'ala. Ko cikin musulmi ne wanda suke bauta ma kabarin nan, wallahi zaka gan cewa suna son shehinan nasu fiye da Allah. Me yake nuna ma haka? Ka taba shehin su kai, duniya za ta tashi, ba za a zama lahiya ba. Amma ka je ka taba Allah ka gani, ba ka jin wasu yi magana ko zance ba sai, ko maganan ka ba sai. Ka je ka yi shirka da Allah subhanahu ta'ala, ko maganan ka ba sai. Amma ka taba shehin su, Wannan ba sa yarda. Ka gani, akbar min hubbillah, suna son wa'annan abun bautan su hima da inda suke son Allah subhanahu ta'ala. To ya zaka ce dangane da wa'annan mutane? Fa kayfa biman lam yuhibba illa nidda wahdahu wa lam yuhibb Allah. To me zaka ce akan wadda bai son, lam yuhibba illa nidda, bai son sai wannan abun bautan shi kawai, shi bai son Allah ma kwata kwata. Kun ga wa'anci akwai son Allah a cikin su ko? Suna son Allah. Na farkon sun saita, na biyun kuma sun fifita, na ukun kuma su ba su son Allah. Me zaka ci a dangane da su? Ina suke? Ina zaka aje su ran tashin kiyama? Dukan su tayi su tayi, amma wani yahi wani sauƙi da dama. To Allah subhanahu ta'ala da ya taso ai bai taba sinfin biyun ba, nau'in biyun da na ƙarshen bai ma zance a kansu ba, ya zanta ne akan wa'ancan wanda suka seta mi soyayyar tashi da soyayyan gumakan nasu ko abin bautansu ka hubbillah, su ne aka bayyana musu martani. To balantana wa'ansu. Wa minha qawluhu sallallahu alaihi wasallam, daga cikin fa'ida wannan babin, man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min dunillah haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. Duk wanda shi la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min dunillah, ya kafirci da duk abun da ake bautata ma kuma bayan Allah subhanahu ta'ala. Duk ya ce ba abun bauta ba ne na kirki, na banza ne, ba su cancanta a bautata musu ba, shine ma'ana ya kafirce musu. Haruma maluhu, haramun ne dukiyar tashi, ba a taɓa shi, ba a yaƙansa, shine haruma maluhu, haramun ne ka yaƙe shi. Wa damuhu, haka nan jininsa, dukiyar tashi haramun ne ka taɓa dukiyarsa. Ta wani hanya za a samu dukiyar tashi? Ai ta hanyar yaƙi koko kamar gafare ne misali, idan mun yi jihadi dukiyar tasu ta halatta, su kuma kisa su ya halatta. To shi wanda musulmi da ya ce la ilaha illallah wa kafara, ba la ilaha illallah kaɗai ya ce ba, ta munafikai. Ai munafiki ma yake ce la ilaha, yana ce la ilaha illallah, amma musulmi ne ba musulmi ba ne. Kenan lam yahrum damuhu wa maluhu, jininsa da dukiyar tashi ba su haramta ba. Amma wa kafara bima yu'badu min dunillah, dole sai ya kafirci, ya yi watsi da abin da ake bauta ma kuma bayan Allah subhanahu ta'ala. Sai aka ce ma haruma maluhu wa damuhu, dukiyarsa haramun ne a ci dukiyarsa, a ƙwace mai dukiyar tashi haramun. Wa damuhu, haka nan jininsa a kashe shi haramun ne, kashe musulmi, ba ma musulmi ba ko kafiri ne. Man qatla mu'ahidana, kisa musulmi ai haramun, babban zunubi ne. Allah subhanahu ta'ala ya zanta a kansa. Man qatla mu'mina muta'ammidan ko fajza'uhu jahannam khalidan fiha. Aha aha, wa la'anahu khalidan fiha wa la'anahu wa 'adda lahu azaban shadida. Kun ga wannan duka uquba sun kai huɗu ma da aka mai. An shafa jaza'uhu jahannam khalidan fiha, sakamakon su ita wutan jahannama, zai dawwama a cikinta, da la'anta Allah subhanahu ta'ala da hushin Allah subhanahu ta'ala duk sun haɗu a kansa. Wannan wanda ya kashe mu'mini da gangan. To haka nan ba ma mu'mini ko kafiri wadda aka aminta shi, man qatla mu'ahidan, wanda aka yi alƙawari da shi ya zo ƙasan musulmi ya aiki, idan ka taɓa shi ka kashe shi, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yarh ra'ihat aljanna, man qatla mu'ahidan lam yarh ra'ihat aljanna. Duk wanda zai kashe kafiri wadda ƙasa ta bashi yancin cewa shiga ƙasa ya zo ya mata aiki, ya ja mata, ya haƙo mata petrol misali ko iranian misali, ka zo ka kashe shi saboda kai ɗan ta'adda ne, to lam yarh ra'ihat aljanna, ba zai ji kamshin aljanna ba wannan mutum. Ku diba da musulunci ya kiyaye rayukan mutane. To balantana musulmi mu'mini, shi ne ce wa damuhu wa hisa wa damuhu har wa malu wa damuhu, duk wanda zai ce la ilaha illallah shikenan, amma wa kafara sharadi sai ya watsi da duk abubuwan da ake bauta ma kuma bayan Allah subhanahu ta'ala, sa'an nan jininsa da dukiyarsa za su haramta ko? Sai ce wa hisabuhu ala Allah. Me hisabuhu ala Allah? Hukuncinsa kawai shikenan. Yanzu hukuncinsa ba wajen ba a hannunka yake ba, ba ka iya ce mishi ɗan wuta ne, a'a, Tunda shi la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah, baka ce shi dan wuta ne, hukunci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Baka ce shi munafiki ne saboda baka san abin da yake cikin zuciyar shi. Yanzu hukunci yana wajen wa? Allah subhanahu wa ta'ala kawai shi ya san da shi, shi ya san matsayinsa, shi ya san inda zai sa shi ran tashi kiyama, kawai shi kenan an gama. Hukunci yanzu ba naka ba ne. Wa hadha min a'zam ma yubayyinu ma'na la ilaha illa Allah. Wannan hadis yana da cikin manyan hadisai wanda suke bayyana su fitar da ma'anar la ilaha illallah a hili, su fayyace ma'anarta. Me ma'anar la ilaha illallah? La budda min kufri bima yu'badu min dunillah. Wajibi ne ka kafirce ma duk abubuwan da ake bauta ma koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, ka yaƙe su, ka yi shiru ka ƙyale su. Wannan matsala ce lahi. Fa innahu lam yaj'ali at-talaffuz biha asiman lid-dami wal mali. Ma da yake cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sanya ba talaffuz ka furta la ilaha illallah ta kiyaye ka da mi, ta kiyaye jininka da dukiyar taka. Kamar kace la ilaha illallah a cikin wannan hadisin, man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah, sai ya haruma maluhu wa damuhu wa hisabu ala Allah. To dai ma da yake cewa fa innahu lam yaj'al at-talaffuz biha asiman lid-dami wal mali. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi bai sanya ba kawai ka furta la ilaha illallah ta isa ta kiyaye dukiyar taka da jinin naka. Sai ka kafirce mi bima yu'badu min dunillah. Bal wala ma'rifata ma'anaha ma'a lafziha, sanin ma'ananta ba bai isa ba, ma'a talaffuz ma'a lafziha, tare da kafurta ta, ka san ma'ananta ka furta ta har yanzu ana nan dukiyar taka bata haramta ba, jininka bai haramta ba. Bal walal iqraru bi zalik, idan ma ka tabbatar da haka bai isa ba. Bal wala kaunahu la yad'u illa Allah wahdahu la sharika la, baka bauta ma kowa sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Bal la yahrumu malu wa damu hatta yudifa ila zalika al-kufra bima yu'badu min dunillah. Dukiyar taka da jini naka ba za a kiyaye su ba ko sai ka kafirce ma mi duk abubuwan da ake bauta ma kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ka goya musu baya yana nuna cewa ka yarda da su. Ka goya ma wanda suke tsawafi akan kabari, yanda ɗan tabligh suke a wani wuri, ɗan tabligh, ban ce dukansu ba, idan suka iska mutane suna tsawafi akan kabari, su ma tsawafi za su shiga, su ma sai su shiga su kama musu. Idan suka iske mutane suna amfani da layu, sai su ce ku ƙyale su, mu ba wannan ba ne sha'anin mu, ku ƙyale su da layin nasu. Ba sa inkari. Haka nan tawafi, ‘yan tabligh ba su ma mutum inkari. Su dama wajen su babu inkarin munkar, ba sa inkarin munkari sai sun aikata shi. Daga baya wai sai su nuna maka cewa wannan ai bai halatta ba. Daga baya idan ka gan suna tawafi su ma akan kabari, bayan kwana 3 sun yi tawafi da kai ko sati sun bauta ma abun bautanka, yanda kafirai suke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka bauta ma gumaka, mu ma sai mu je mu bauta ma Allah, sa'an nan sai mu da ke mu yi imani da Allah. To haka ‘yan tabligh ma suke, wa an su ban ce duka ba, sai sun zo sun ba tawafi, sun yi tawafi tare da ke. Kagan tawafi bid'a ce, tawafi shirka ne, amma za su yi shirkan tare da kai. Sa'an nan wai sai su bayyana ma muninsa. Bai kamata wannan tun farkon, tun bugun farko kawai zaka bayyana ma mutum wannan abun ba musulunci ba ne, shirka ne tun karon farko. In ya so ya ɗauka, in ya so ya watsi da abun, shi ya sani. To sai ya ce bima yu'bad min dunillah, fa in shakka aw tawaqqafa lam yahrum maluhu wa damuhu. Idan ya shakku a cikin wannan abun, ya shakku ya ce zancen ka ba haka ba ne, ni nace la ilaha illallah ta ishe ni kawai, ba zan kafirce ma wa'anci abubuwa, ai su ma abun bauta ne, ai abun bauta ga sun ana bautata musu, wannan na cikin kabarai ana bautata musu, ya halatta a musu haka, waliyai ne, salihai ne, mutane ƙwarai ne wajen Allah subhanahu ta'ala. Idan aka musu me matsala? Ka gani baka inganta la ilaha illallah ba har yanzu saboda wannan hadisin. Sai ma da yake cewa ya laha min mas'alatin ma a'zamaha wa ajallaha. Wannan mas'ala babba ce, me yake ta amfani, me yake ta girma wannan mas'ala, mutum ya santa, ya san haka. Idan kana suka inganta la ilaha illallah, dole sai ka kafirce mawa abun da ake bauta ta ma kuma bayan Allah subhanahu ta'ala. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Da shi ma da ke yabon haka, wa ya lahu min bayani ma awdahu, bayani kuma yayi Wa hujjatu ma aqtaha lil munazi', kuma hujja ce akan mi, akan mai musu. Hadisin na hujja ne akan duk mai musanta mi cewa la ilaha illallah ta ishe ka kawai, idan ka faɗe ta shikenan. A ko ka faɗe ta ma sai ka kafirce mi wa man yakfur bi taghuti, sai ka aiki da wannan aya, sai ka kafirce ma duk abin da ake bauta ta ma kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake wa man yakfur bi taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwa al wusqa la infisama laha. Wannan shi ƙarshen babin. Sai babi na biyu na gaba, babi na shidda ne ko na bakwai ina ji. Babu min ash-shirki lubsul halqati wal khayti wa nahwihima li raf'i al-bala'i aw daf'ihi. Babi na nawa bayani yake min ash-shirk. Kun ga ma bayani tauhidi, yanzu ya ma bayani ayyuka wadda shirka ne su, ka guje su kenan. Idan ka san muhimmancin tauhid, ka san ma'anan tauhid, ka san ma'anan la ilaha illallah, to ga shirka nan ka santa, ga ayyuka wadda su shirka ne, ka guje su, ka yi watsi da su. To dan shi ka maka wannan babi bayan mi babu tauhid, babu tauhid kan babu min shirk. Yace yana daga cikin shirka lubusul halqati, mutun ya sanya halqa. Idan aka ce halqa shine warwaro misali ko zobe. Warwaro duk abin da ya zama warwaro ana cewa halqa. Dan shi halaqat a cikin masallaci misali, idan mutane sun zo sun kewaye haka sai a ce halqatul qur'an ko halqatul hadis misali. Halqa duk abin da ya kewaye haka, mu ɗauka shi warwaro ko akwai wani ma'anan da za a bashi, ha warwaro ko zobe, duk ana ce masa halqa. Duk wanda ya sanya zobe ko ya sanya warwaro, aha, awul khayti, ko ya ɗauka zare zare ya ɗarma akan hannunsa ko akan wuyansa ko akan mi cinyarsa ko ƙaharsa, wa nahwihi ma da abin da suka kama da haka. Amma li raf'il bala'i, saboda ya ɗauke wani bala'in da ya afku a kansa, aw daf'ihi, ko ya ture wani wace musiba wadda za ta faru a kansa. Wani shirka ya yi shirka. Ka sa zobe don ka jawo ma kanka alheri, ka jawo ma kanka kuɗi, ko zobe na aka baka na farin jini misali, to wannan shirka ne mai zaman kanshi. Zobe aka baka ka sanya saboda ya jawo ma dukiya misali, ko lahiya gangan jiki misali, to ka yi shirka da Allah subhanahu ta'ala. Ko warwaro, duk wannan ana yin su a cikin musulmi, za ka samu da suke haka. Ko khayt ko zare misali, zare ake cewa ko ka gan zare an ƙulla shi, in ka gan ƙulli ƙulli, to wannan ka san shirka ne, shirka ne aka a ciki, a ƙulla a yi tofi a tofa a ciki, to sanya shi shirka ne. Wa nahwihi ma, da abin da yake kama da haka, zai kawo mana wa nahwihi ma can gaba. Har laya masa ya sa ta a cikin wannan layi, layun da muke amfani da su duk suna cikin ƙarƙashin wannan layi. Li raf'il bala'i, dan ka ture wani wace musiba da za ta afku a kanka, aw daf'ihi, ko ka kare wannan musiban da za ta afku a kanka, ko ka jawo ma kanka wani alheri. Alheri da cuta da musiba wa ke kaddara su? Allah subhanahu wa ta'ala. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab min qabl an nabra'aha. Kenan kai imani da kaddara Allah subhanahu wa ta'ala, ya kaddara komai, duk wani alheri da zai zo ma, to Allah subhanahu wa ta'ala shi ya so ka da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ke ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe ma mutane na kofofin albarka, na kofofin arziki da wadata, na kofofin ci gaba, na kofofin zaman lahiya, fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya toshe wannan ƙofa. Ko akwai? Wama yumsiku fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-aziz al-hakim. Kuma abunda kuma Allah subhanahu ta'ala ya toshe na kofofin alheri shikenan, ba wanda zai isa ya buɗe shi. Wannan shine iman da kaddara. To duk wanda zai sa warwaro ko zobe ko zare ko abin da ya kama da haka ya rataya shi akan wuyansa ko hannunsa, to ya shirka da Allah subhanahu ta'ala. Ya san cewa wannan shirka ce mai zaman kanta. Wa qaulillahi ta'ala, Dalili akan haka faɗin Allah subhanahu ta'ala: qul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allah bi durrin hal hunna kashifatu durri am aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati. Kace da suke ya Muhammad, qul da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake, afara'aytum, ku faɗi min, ku ba labari, ku labarta min, ma tad'una min dunillah, wannan abubuwan da kuke bautata ma kuma bayan Allah subhanahu ta'ala, wanda su ne gumaka da abun da ya kama da haka. In aradani Allah, idan Allah subhanahu ta'ala ya nuface ni da wace cuta, hal hunna kashifatu durri, shin waɗannan abubuwan sun iya hana ni wannan cuta ta faru da ni ta afku a kaina? Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayan su yake ba gaba ya sa su Qurayshawa, kafiran Qurayshawa ke musu wannan tambaya. Sun ba da jawabi, shiru suke, ba su ba da jawabi. Sun san cewa waɗannan abubuwan bauta ba su isa su musu amfanin komai ba. To wannan aya tana nuna cewa duk wani alheri da Allah subhanahu wataala ya nuface ki da shi, ya nuface ka da shi, zai zo ma. Duk wani bala'i da Allah subhanahu wataala ya kiyaye ka da shi ba zai afko ma ba, sai ka rataya wani abu balaya ko abin da ya kama da haka. Misali, an Imran bin Husayn, an karɓo wannan hadisi daga Imran bin Husayn radiyallahu anhuma. Imran bin Husayn shi da baban shi gaba ɗaya sahabi ne. Shi sahabi ne, baban shi ma sahabi ne. Radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum. Kun ga rajulan nan ba a sunanta shi ba, ba ka sunan shi ba a wannan hadisi, mubham yazo. Fi yadihi halqatun, a cikin hannunsa akwai halqa, akwai zobe ko warwaro, warwaro min sufurin, na wani dalma, wani me zan ce ma, ƙarfe haka, kama a ce aluminium misali, shi ne sufur ke. Na'am, gunduwa za a ce ko? Ha? Munduwa. Yawwa, to munduwa kenan. An gaya munduwa ko? Ba warwaro ba ko? Suna da bambanci ko? Na'am. Na san na mata ne, da a gane da kawai abun da ake jiwa duk warwaro ne. To munduwa ko? Yawwa. To ya ga munduwa a cikin hannun wani mutum. Ba kowa yake gane munduwan nan ba. Ba ni kaɗai ba ne a wannan masallacin. Na san. Yawwa, brasili, na'am. Yawanci ba su gane munduwa ba. Amma an kace warwaro kowa gane ne da gudu. Da shi ne kawo irin waɗannan kalmomin dan a gane su ga. Akwai wani bai gane munduwa ba. Munduwa ta ‘yan daji ko ƙauyawa ko ‘yan ƙauye ko? Na an bar amfani da wannan kalmomin ne, shine matsala.
Kuma an bar yin munduwan ma.
An bar yin munduwan ma da kanta. To fi yadi halqa, ya gani a cikin hannunsa akwai brasile kenan ko? Ita ce munduwa. A to warwaro da Faransai me ake ce ma warwaro? Na sani da Faransai ne ke so brasile kenan. Yawa su ma na ci brasile ko? To almuhim ya gani brasile a cikin hannun wani min sufrin. Wannan brasile an yi shi ne da mi? Da sufur, a ce aluminium misali, wani nau'i na ƙarfe, ma'adan, wani ma'adani ne. Faqala ma hazihi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me wannan? Ya tambaye shi, me wannan a cikin hannunka? Qala min alwahinati. Sai wannan mutum yake ce mishi, wannan na sa wannan brasile min alwahina saboda wannan cutan da ya same ni. Wani cuta ne wanda yake samu jijiya a cikin hannu, sai hannun ya shanye ko ya shanye haka, ko ya ta samu matsala misali. To dan shi ya ce min alwahina, cuta ce, saboda wannan cutan na sa wannan brasile. Tun jahiliya suna wannan al'ada, suna ɗabi'ar tasu ce, sun tashi akan ta tun jahiliya. Kun ga nan ga shi musulmi ne wannan abu, bai san hukuncin ba, saboda al'adan su haka suka tashi. Idan mutum ya ciwo sai a ɗauko wannan abun a same munduwan ko brasile a same, wai dan ya samu lafiya, ya jawo ma kan shi mi lafiya. Sai annabi ya ce faqala inzi'ha, ka cire wannan abun ka wurga shi, ka wurga wannan munduwai. Fa inna la taziduka illa wahanan, ba abun da za ta ƙara ma, ba abun da zai ƙara ma shi wannan brasile illa wahanan, sai dai mi rishin lahiya da cuta. Dan shi masu yin wannan aiki kullum cikin cuta suke, cuta suke ƙara ma kansu, su ba sani ba.
Mai sa laya, mai sa wannan abubuwa, in ba cuta ba ke ƙara ma kansa, ba abun da ke ƙara ma kansa sai cuta. Kullum shi bai da lahiya saboda ya rataya da wannan abubuwan. Man ta'allaqa bi shay'in wukkila ilayhi, duk wanda ya rataya akan wani abu, zuciyar ta koma akan wannan abun, to za a ƙyale shi da wannan abun ya mai magani. Idan zai mai amfani, ya mai amfani. To za ka samu kullum a cikin rashin lahiya suke. Idan bai sa wani laya ba, yana gan cewa ba lahiya tare da shi, bai samu natsuwa da kwanciyar hankali sam sam, dan ya rataya zuciyar shi akan wannan abu, ya manta Allah subhanahu wataala. Ya kamata zuciyarka ta ratayu akan wa? Akan Allah subhanahu wataala, shi kadai zai kare ka, zai kiyaye ka. Amma sai ka sa zuciyarka ta rataya akan wannan abu, to kai shirka da Allah subhanahu wataala. Dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inzi'a fa inna la taziduka illa wahana. Ka cire wannan, ka wurga wannan abu, ba abin da zai ƙara ma sai mi? Sai cuta. Ina wanda suke sa ma yaron su ƴan ƙanana su sa musu mi zare a nan ga da ƴan laya ko a wuya, sai an sa zaren na sai a sa ɗan laya kaɗan, ɗan ƙaramin haka, a ce za ta hana su mi yin cadi, yin cadi. Ke wadda baka sa ba yaron ka samu lahiya, suna sai ta shan wahala, ta shan wahala. La taziduka illa wahala, ba ta ƙara sai cuta. Har yanzu yin shi ake. Ya kamata an waye an san wannan abubuwan, a yi watsi da su, a san cewa shirka ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce in zi'a fa innaha la taziduka illa wahana. Me yasa suke wannan abubuwan? Ba su tashi akan wannan littafan ba. Idan baka tashi akan irin waɗannan littafan ba, su malaman nake cewa na da na asali ba su tashi ba, namu nake ce na gargajiya ba san waɗannan littafan ba. Sun tashi ne akan Akhdari da Risala da Izziya da Khalilu da Askari, akan su suka tashi. Kuma wannan abubuwa, wannan tauhidi su ba sa bayyana ma tauhidi, fiqhu kawai, sallah ce da azumi da zakka da wasu abubuwa suke bayyana ma. Littafin na kirki, ban ce ba na kirki ba ne, littafin wanda za su karantar da ka addinin ka, amma ɓangaren mi furu'a ko fiqhu. Amma wannan tauhidi zalla ba su san shi ba. To da suka tashi akan wa'ancan ba su san wa'annan ba, yanzu sai suke gaba da mi wa'annan littafan, gaba suke dan ba su san abin da baka san shi ba, gaba da shi kike. Dan shi ake ce al-insanu aduwwun lima jahila, shi mutum maƙiyi ne dangane da abin da ya jahilci, ya jahilta. Idan ka jahilci abu sai ka zama mai maƙiyansa, ba ka son shi. Ko abu mai kyau ne sai ka yi ƙiyayya da shi, tunda ke baka san shi a dawo. To su ma haka. Fa innaha la taziduka illa wahnan, ba abun da za ta ƙara ma ko ba abun da zai ƙara wannan barasilin sai rauni, sai cuta kawai. Fa innaka, kuma ya ƙara mi, fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflahta abada. Inda yau a ce mutuwa ta zo ma, wannan munduwan tana hannunka misali, ko wannan brasiri yana hannunka, ko wannan laya tana akan mi rataye akan wuyanka, ma aflahta abada, ba za ka rabota ba sam sam, shikenan ka taɓe kenan. Ku ji wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, innaka law mitta alaiha wa hiya alayka, idan ka mutu ba kai tuba ba kenan. Inda bai mutu ba, kahin ya mutu ya tuba, wannan sai a gafarta mi, at-tauba tajubbu ma kana qablaha. Amma idan ya mutu akan wannan kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mishi shirka ne, yin haka shirka ne, shirka ne. Ma aflahta abadan. Rawahu Ahmad bi sanadin la ba'sa bihi. Walahu an Uqbah bin Amir, an karo daga Uqba bin Amir marfu'an, man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu. Duk wanda ya rataya tamima, laya, haka za mu sunanta mutu laya kawai ita ce tamima. Shi asalin tamima idan ka je wajen larabci sai su ce ma kharazat, yan saƙiya wadda ake rata, yan saƙiya dai an san saƙiyoyi ko, su ne ake cin tamima asalinsu. Amma nan ana magana man ta'allaka kenan, duk wanda ya rataya irin wa'annan abun da abun da ya kama da su duk ɗaya ne, duk ta yin tamima ce, laya ce. Kenan me yasa suke rataya wannan saƙiya? Dan ta kiyaye su da kamfin baka da hasada da wace cuta, dan shi suke rataya. Ke ma me yasa ka sa wannan layin? Saboda ta kare ka da mi da hasada da kamfin baka ko? Dan shi ka sa laya. Kuma matsalar laya ai ba Qur'ani bace zalla ba, shine matsalar. Ka buɗe layan na baka samu Qur'ani zalla, babu laya wadda aka yi ta da Qur'ani zallar Qur'ani kawai. In ka ɗauka laya guda 10 misali, ka buɗe su ka bambare su ka gani, ka diba ka karanta, ka iya karanta su.
Sai ka samu wasu abubuwa a ciki. Haka ne ko ba haka ba? To dan shi laya shirka ce. Mutum kai ya sa laya, kai ya sama yaron shi laya, ya yi mishi zaman lahiya. Ko ta Qur'ani zalla ce, ana an zuma da in ta Qur'ani zalla ce ta halatta, a'a, saboda a taushe wannan kofin shirka ne ake so a taushe, dan shi ake haramta su ma gaba ɗaya. Har mani Qur'ani zalla shi a ce ka kasa, kai gudun shi yayi. Dole sai ka haɗa shi da wani abu, saboda ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ba. Inda yanzu karantarwa shi ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita kaɗai tana buƙata sai an sa suna aljanna a ciki, bai buƙata. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ce a yi haka. Babu hadisi ko da'ifi ne wanda yake ce a sa laya, wai a rubuta Qur'ani zallar shi a sa a rataya. Shi Qur'ani an yi shi ne saboda me? Ai a karanta shi, ai aiki da shi, abota ta Allah subhanahu ta'ala ta hanyarsa, ba saboda a rubuta a rataya ba a wuya ba. To dan shi man ta'allaka tamimatan, duk wanda ya rataya laya faqad ashraka, haqiqan ya shirka da Allah subhanahu ta'ala, shirka ne. Wani Ibn Abi Hatim, an karɓo daga Ibn Abi Hatim an Huzaifata radiyallahu anhu annahu ra'a rajulan fi yadihi khaytun min al-humma faqata'ahu. Ibn Abi Hatim yake cewa Huzaifa bin Yaman annahu ra'a rajulan, ya ga wani mutum fi yadi khayt, a hannunsa akwai mi khayt, akwai zare, ya ɗarme zare akan hannunsa faqa min al-humma, saboda mi tsananin masassara. Masassara ita ce humma. Akwai huma, wannan daban ne. Huma kana iya fassara shi da fazon, dafi, idan ba a sa shadda ba. Akwai hadisi wanda ya kawo huma ko la ruqyata illa min aynin wa huma, kaka hada su, kasu cakula ma, kasu cakule ma, ma'anan biyu suna da bambanci. La ruqyata illa min aynin wa huma, ruqiyya bata inganta ba, babu ruqiyya wadda ta hidacewa a yi ta illa min aini, sai da kamfin baka. Idan mutum ido ya same shi, baki ya kama shi misali, sai a mai ruqiyya za ta mai amfani. Aw huma ko dafi, kunama ta halbe shi, ai dafi take same shi, ko maciji ne ya halbe shi, ai dafi ya same, to sai a mai ruqiyya, ruqiyya lokacin za ta mai amfani. Can huma aka ce, amma na bishadda an ce alhumma ko min alhumma shine masassara, fali kenan. To ya sa wannan, ya karme wannan zaren ne akan hannunsa min alhumma, saboda fali ne ya same shi ko masassara ko, faqata'ahu, sai ya zo ya ɗebe shi, cire shi, yanke shi, ya wurgar da shi. Wannan akwai mi al'amr bil ma'ruf, akwai umarni da kyakkyawa da hani akan mi mummuna. Kenan idan ka ga mummuna kana iya canza shi, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sai ka canza shi. Man ra'a munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Idan ka ga munkari a gabanka, ana yin shirka a gabanka, to idan ka iya kana da iko akan abun, ka canza shi da hannunka, yanda Huzaifa ya ma wannan mutumin da ya gan shi da wannan zaren, sai ya yanke wannan zare ya yi wurga shi. Ke ma idan ka gan yaro misali danginka ne, a'a yaron ƙaninka ne misali, yaron wanka ne misali, da laya a rataye a wuyan shi ko a ƙugunsa misali, ka cire kawai ka yadda shi, ka yadda wannan laya ya fi ma alheri, saboda shirka ne. Amma idan na makwabta ne, wannan baka iya mishi, idan ka taɓa shi matsala zaka ja kanka, wannan sai ka ƙyale shi. Watala qawluhu ta'ala, sai ja hudin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Yawancin mutane ba su yi imani ba, ba su yarda da imani ba, su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, illa wa hum mushrikun, sai sun shirka. Za ka same su yanzu yawancin musulmi haka ne, ba su yi imani da Allah shi kaɗai, sai sun shirka, sai sun yi tsahi. Yana son arziki sai ya tsahi, yana son kaza sai ya tsahi, ta tsahi zai ci ma gorinsa. Eh, ba a ce baka ci ma gorinka ba, amma dai za ka taɓe ne, shine matsala. Za ka mutu ne akan kafirci. Lokaci yayi ne ko? Sai mu tsaya a nan ga sati mai zuwa sai mu tashi akan masail insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.